Littafi ba abokin fira, akwai kuma duniya makaranta. Yace wani mutumi a lokacin Jidda, Jidda ta yanzu, shekarun baya, shekarun ba wani nisa da yawa ba fa, bai wuce shekara 100 ba haka. Yace mutumin Allah maɗaukin sarki ya bi ma kai shekara 100 ba, yace Allah ya mar arziki, ya mar dukiya mai yawan gaske. Da ya mai dukiya sai ya zama iyalansa da shi duk ba sa ci. Mutum ne mai bala'in matsolanci, gani yake idan yana cin kuɗin kamar kuɗin zai ƙare. Shi a tsiyace, iyalan shi a tsiyace, 'ya'yan shi a tsiyace, ko gidan shi ko wutar lantarki babu. Aka ce me yasa? Yace ya zai kashe kuɗi ya ja a ba zai kashe ba, ba ko wuta babu a gidansa. Duk wani abu da ka sani jin daɗi, ko motar hawa bai da ita. Kuma sannan a wannan lokacin idan ana lissafa masu kuɗin garin, kusan shine ma on the top. Shikenan sai wata ran suna zaune, ya zo uzurinsa haka waje, mutane sun ɗan taru haka, shi ya koma gefe, ya shi alhajin ya koma gefe yana zaune, ya ɓata rai. Wani wanda bai kai shi azumi ma fi shi kyan gani. Sai aka ga wani mutumi ya zo bai da sana'a. Shi mutum bai da sana'a, amma kyautar da yake tana tada hankali. Ya zo waje a ce, "Wane, ina da buƙata ban kaza," sai cire baka. "Wane, ina da buƙata kaza, ban kaza," sai cire baka. "Wane, ina da buƙata kaza." Kawai ya ga kyauta yake ta yi. Sai shi wannan alhajin ya ce, "Wannan mutumin alama shi bai san zafin neman kuɗi ba ko?" Aka ce sai ai alhaji bai ma da sana'a. Ya ce ba shi da sana'a yake kashe irin wannan kuɗin? Ɓarawo ne? Aka ce Allah ba ɓarawo ba ne. Sai ya ce amma to ni da ikon Allah sai na tambaye shi a ina yake samun kuɗin da yake kashewa. Ko ba gaskiya ba ne? A ce tun bai da sana'a yana zuwa ya kyauta ya dinga walfe, ai ba zai yi ba ai. Dole akwai inda yake samun kuɗi. Sai ya ce ni mai yiwa ba zai iya gaya min ba. Sai ya samu wani irin sa'an sa'an, sai ce ka tambaya min wannan dala ina yake samun kuɗin da yake kashe kuɗi haka ba ji ba gani. Sai ya ce to, ya ce daga ganin nan matata ɗaya ce da ina da ɗan aiki na, noma nake yi, ina da ɗan aiki na hakan nan, ba wani abin kirki ba, amma matata ɗaya idan suka zauna da mata, ita matarsa in suka zauna da mata, sai ta ke ba wa mata labarin irin kyautatawar da yake mata, irin kyautatawar da yake mata. Kun fahimci na yi matar.